Kana miƙa wuya a kai. Amma yau an waye gari za a ga mutum yana da'awar musulunci, amma fa kalamansa, ayyukansa duka faɗa yake da Allah. Wani abun ma kai ka ɗauka wai yana faɗa da musulmi ne. Duk wanda ya ce ma ka ji tsoron Allah, ai ba wai shine mai Allah ba. Allah shine mai dokan, ba shine mai dokar ba, ba shine mai ukubar ba, ba shine mai aljannan ba. Shi iyakan da ya ce ma ka ji tsoron Allah, yana gaya maka saƙon wanda ya halicce ka ne. Wa iza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu wal ism. Allah ya ce fa hasbuhu jahannam. Da zaran an ce mishi ya ji tsoron Allah, sai iz girman kai sai ta kama shi. Allah ya ce ku gaya ma irin wa'annan mutanen makomansu jahannama ne. Makomansu jahannama ne. An fahimci abin da kyau? To irin wayannan mutanen suna nan da yawa a cikin, sun tare a musulunci. Wasu suna addini ne wai bisa fahimtar su da ra'ayinsu, wai boko, wai sun fahimci, sun waye. Ka irin wannan tsananin na addini na wanda ba su waye ba ne. Shi addini ba wani tsanani a cikinta sai dai tsananin tsoron Allah, amma ba ta da wani tsanani. Addinin musulunci addini ne mai sauƙi wanda ya yassara harkokin rayuwa, ya yassara yadda za ka bauta wa Allah, ya yassara yadda za ka yi walwala. Babu wani abu a musulunci wanda za a ga da sunan takura ne, babu shi. Duk wanda ka je yana cewa an takura, to wannan ba musulmi ba ne, bai kuma yadda ya sallama wa Ubangiji ba. Kun bai ci abin da kyau? Wanda za a wayi gari ka zo ga wasu mutane a yau suna bayyana a social media da alfasha kala-kala, kuma a matsayinsu na musulmi. A matsayinsu na musulmi. Yanzu kwanan nan akwai wani mawaƙi, sabon mawaƙi ne da ya bayyana, sai nake ta bibiyar labaransa saboda irin kalaman da yake amfani da shi kan addini da ma'abota addini da duk masu gaya masa gaskiya, wanda su ne asalin masu ƙaunar nasa. Wanda yake sakin waƙoƙi, ya zo da wasu sabon salo na runguman mata a social media, yana yawo da alfasha, wanda wannan abin ya saba wa al'adarmu da addininmu da zamantakewarmu, kuma barazana ne wa 'ya'yanmu da suke tasowa. Zaka kaga bata dace da yankinmu ba. To amma wai ana masa magana yake cewa wai akwai waƙa da zai sake sabo mai suna wai kai, kalmar ba ta da daɗin fada, wato kalma ce ta batsa jama'a. Yana live a TikTok ko a ina ne, na ga wani clip dashi da aka sake, yana cewa wani yana ce mashi, kai da kake kama mata kana waƙa kana runguman su, baka taba jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa da ka taba jikin mace ba gwamma a kafa maka kusa kai ko kuma ka rungumi garwashin wuta? Kalmar da ya fita daga bakinsa sai yake cewa yanzu a wajen sana'ar nawa ne za a kama magana manzon Allah? Kun bayanci abin da ya so irin wayannan mutanen kaga ba da kowa suke fada, da wa suke fada? Da Allah suke fada. To a labarin da na ji an ce ya daɗe yana waƙa ya kasa samun karbuwa ne. Ya yi ta yi bai samu karbuwa ba, ya yi ta yi duk hanyar da ya bi don ya ga ya ɗaukaka bai samu ba. To sai yake ganin hanya mafi sauƙi da zai trending a social media, malamai su yi ta magana a kansa, mutanen gari su yi ta magana a kansa, ai ta comment a kansa, ai ta sharing bidiyon sa, shine ya fito ya takala Allah, ya takala shari'ar Allah. To mu da ma ai bayin Allah ne, kuma aikin Allah muke. Idan ka takali shari'ar Allah, da muka ke faɗa? Da mai hukuncin shine Ubangiji, shi kake faɗa. Yanzu duk abubuwan nan da suke faruwa a social media wanda kowa ya zura ido yana gani, kai in yarka ce zaka zura ido ka kalla? To me yasa zaka zura ido akan da 'ya'yan wasu? Duka wayannan abubuwan da suke faruwa za a ga cewa wayannan mutane ne fa da sunan musulmi. To yau in ba musulmi ba ne, waye damu da shi? Kun bai ji abin da kyau? Amma ya zaka zo da sunan musulmi ne kai, amma kuma kana attacking musulunci, kana faɗa da addinin, kuma kana tunanin da wannan za ka yi suna? To a wajen wa za ka yi suna? Har ɗan iska ma bai yarda da iskancinka ba, ɗan iska ma bai yarda da abin da kai kake yi ba. Saboda akwai wanda iskancinsu yana da geji.
In an zo sha'anin addini suna saurarawa. Amma kai sai ka ce za ka yi faɗa da addinin, ga ka ga ubangijin da ya halicce ka. Mu dama ba mu da abin da za mu faɗa, ba mu da abin da za mu faɗa sai sako ko? Amma ba ma Allah ya ce lasta alaihim bi musaidir illa man tawalla wa kafar fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar. Allah ya ce ba ka da wa, ba ka da hukunci a hannunka, kai mai wa'azi ne kawai. Wanda ya juya baya ya ƙaryata Allah, Allah ya ce ka ban mu da shi. Fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar, Allah zai azabtar da shi azaba mafi girma. Amma sai dai yanzu wannan kuma ahalliya ce akan shugabanni. Sai a duba wata jiha ce yake, wasu sun ce a jihar Kano yake, wasu sun ce a jihar Katsina yake, a nan yake abubuwansa. Kun fahimci abin da kyau? To wai irin waɗannan mutanen da ƙarfi da yaji so suke sai sun rusa tarbiyyarmu da addininmu da muka daɗe shekara da shekaru muna ririta ta. Har ma yana faɗin cewa in kana so ka samu kuɗi ka kama karɓuwa a duniya, ka zo ka kama irin wannan harkar tashi. Ina amfanin baɗi ba rai? Duk ire-iren ku wanda suka yi kuɗin ina suke a yau da badalar rayuwar duk ba ta zo ta zama wani iri ba. Wannan ita ce waye wadda ake magana, wai sun waye. Ko turancin kiki za ga wasu ba iyawa suke yi ba, amma wannan wai shine wayewa. To saboda haka kaga a irin wannan ya kamata a ce jagorori da shugabanni su daina ganin abin su bari. Malamai kuma waɗanda suke fara a ji kuma bai kamata su ga abin su shiru ba, dan barazana ce wa zaman lafiyan yankinmu, barazana ce wa tarbiyyar yankinmu da al'adarmu da addininmu. Duk mutumin da zai fasadi da iskanci irin wannan to ya tafi guraren da ake yin can, ba Amerika ba ne, to ya je can mana, ya damu da shi, ko ya harba kudancin Najeriya. Baddalu wa ghayyaru, ai sun canza addini bayan ka, sun caccanza shari'arka, to saboda haka baka ba su. To kaga wannan hadisin yana da hatsari, yana ɗaya daga cikin hadisai mafiya hatsari da nake karantawa, saboda kasantuwar a ranan annabi zai zo ne ya san wasu mutane ga su nan cikin sahabbansa. So ba yana nufin wai a cikin sahabbansa kadai ba, wannan sawa'un ko cikin sahabbansa, tunda ai a cikin sahabbansa akwai mutanen da munafikai ne, to in sun zo ba za su sha ruwa alkausara ba, ba za su sha wannan ruwan tafkin ba. Akwai mutanen da kuma har yau suna cikin musuluncin amma kuma sun jirkita addinin annabi, ko ba haka ba? Sun kirkiro nasu salatin, sun kirkiro nasu bukukuwan, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Wanne ne ya mutu cikin ne? Wacce ce? Sai ku duba mu samu mu ƙara lallaba. Life ne? Sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun canza addini. Irin addinin da annabi yake yi ita ake yi a yau. Abubuwa da yawa mun canza su. Sannan kai da kake ƙoƙarin adawa kan asalin tafarkin annabin ko, to kai ne kuma zaka zama abin gaba. Za a yi ta faɗa da kai, a yi ta ƙulla ma sharri. Wanda kana ƙoƙarin mutane su ka, saboda ba za ku gane illan wannan abin sai ka je gaban annabi, annabi ya ce ban san da kai ba. Kana tunanin cewa kayi gwaninta, to kai za a tashe ka fa da wayanda suka ka bi tafarkin su ne. Za a tashe ka da wanda ka bi tafarkin su ne. Mu ba ma bukatan duk wani abin da mutum zai kawo ya ce daga wajen wani ne, in ba annabi ba ne ba ma buƙata, kuma ba za mu taɓa yin damun sani ba. Shine karatun kawai. Wallahi in dai ban bi kowa ba na ba annabi, babu da na sani. A nan duniya ba da na sani, a lahira ba da na sani. Kai kuma da kake ganin cewa sai ka buwa da zaka iya tsira, to mu buga mu da kai. Wannan shine karatun. Kun gane karatun? Saboda haka mu muna kan tafarkin annabi, sannan mu muna yin sunna ne saboda annabi. Haka in ka kauce wa annabi, kana cin darajar annabi ne yasa muke darajta ka. Daga ran da ka kauce wa sunna annabi, mun kauce maka. Yasa ni da kake gani na muna magana da wani nake cewa ni ka gani nan ba wanda bana karɓan gaskiya a hannunsa. Sawawan dan shi'a ne, sawawan dan dariga ne, sawawan kowaye, in gaskiya ta zo daga wajensa amma zanwa. Amma dai kai ka san ko ni waye ko? Yawwa. Dan izalan nan ne, ahlus sunnan nan ne, amma kuma yakan karɓi gaskiya daga kowane irin wa, kowane irin mutum a duniya. Kuma yakan yi supporting gaskiya daga kowace irin ɓangare. Mu ba ma kungiyanci, yawwa, ba ma kungiyanci, amma muna ƙungiya. Ko ba haka ba? Shikenan. Kun gane bambancin ai.
Ka san shi wani ƙungiyanci yake yi. To in kana ƙungiyanci za ka gaya wa Allah, saboda an turo ka ne kai ƙungiyanci. Ita ƙungiya tana iya yin daidai, tana iya yin wa kuskure. Inda ta yi daidan ka dace da ita. Wani ne ya turo message ce wai ka yi magana game da Quran Convention ba mu ji daɗi ba, tun na ganin darajan ka na ga darajan ka ya zube. Na ce ya zube gaba ɗaya, ko ba haka ba? Dama soyayya ta Allah ce, ko ba haka ba? In ka ga na faɗa abu ya maka daidai, to gobe ka shirya za ka ji abin da bai ma daidai ba, saboda dama ba dan ka yage yi ba. Shekara da shekaru haka muke yi. Zaka ji an baka haushi wata rana, wata rana kuma zaka ji wa daɗi. Haka wa'azi yake. Qur'anin ma haka yake. In ka karanta Qur'ani wata rana zaka ji daɗi, ka ji kaman daga nan koyan an tashi aljanna za a tafi. Akwai ran da kuma in aka jawo ayan azaba sai kai tuna anya za mu tsira kuwa, ko ba haka ba ne? To duk wanda kaga yana wa'azi kullun ka ji ana san barka, to wallahi batacce ne. Ai in baka yi wa'azi wani ya ji haushi ba, wata rana a ji haushi, wata rana a ji sabanansa, wata rana a zage ka, wata rana a yabe ka. To haka damar rayuwar take. Ba amma ka ji mutum ya zo yana ta wani magana a'a kaza, wannan wani baya damu mu. Ita ce kai karatun kawai, mu sunna muke yi. Wannan ita ce karatun. Allah ta'ala ya mana sabati.